Da ya kamata mace ta ci bayan ta haihu. Bayan haihuwa akwai abinci, nau'in abinciccika da ya kamata mai ciki ta ci, a mai jego ta ci, domin zai taimaka mata inganta lafiyarta. Domin a lokacin nan ta zubar da jini, tana kuma fama, ba mamaki tana fama da damuwa haka ko ciwon jijjiga, kuma ta rasa wasu abubuwa a jikinta kamar fitowar placenta da sauranta, mahaifarta da mararta da gabanta haka duk sun samu matsala haka, gabanta ya ɗan ƙara faɗi ko ma ya yage ko ma mata ɗinki da sauransu, ko kuma an CS aka mata aka yanka aka ɗauko yaron, duk a wannan lokaci zai zama tana buƙatar wasu abinci ne mai mahimmanci wanda zai taimaka mata wajen mayar da abin da ta rasa da kuma dawo da jininta kamar yadda yake a baya, domin ta rasa jini, da kuma dawo mata da walwalarta. To akwai abinci da ya kamata mai ciki ya zama ta ci su domin samun waɗannan abubuwan dawo da su a jikinta. Na farko, yana da kyau ta ci abin da ake ce musu protein rich foods, wato abincin da yake ɗauke da na sinadarin gina jiki sosai, kamar misali kaji, gasasshiyar kaza ko dafaffiya ko a yi farfesunta, da ko kaza da turkey, talotalo, da kifi, ko na irin nau'in kifi, da abin da ake ce musu lean beef. Wato lean beef shine a nama na saniya wanda yake baya ɗauke da protein, I mean baya ɗauke da fat a jikinsa mai cutarwa. To waɗannan suna da muhimmanci domin dawo da naman jikinta, naman damatsanta, da kuma gabanta inda ya yage da ya zama wurin ya haɗe cikin ƙanƙanin lokaci, da kuma abubuwan da ta rasa a cikin mahaifarta, to dukkaninsu zai zama sun dawo sun zama kamar yadda suke kafin ta haihu. To yana taimakawa cin su akai akai, yana taimakawa wajen dawo da jikinta ya zama kamar yadda take da. Sai kuma legumes, wato dangin wake, da abin da ake cewa chickpeas, da koren wake, da wake da aka sani haka, da ko waken soya, ko kuma farin wake ko jan wake, duk dai wani abu da a gayan gayan haka, duk wani abu da yake dangin wake ne. To domin kuma shi waɗannan abincin suna ɗauke da protein. Shi protein ɗinsu shine ba protein ne da ake samu daga nama ba, protein ne da ake samu daga tsire-tsire, kuma yana ɗauke da abin da ake cewa fiber, wato ɗan haka ɗan zare-zare a cikinsu. To waɗannan yana da muhimmanci, da kuma cin kwai, domin kwai yana ɗauke da protein, yana ɗauke da vitamins a lokaci da yawa, kuma yana ɗauke da mineral salt. To cin kwai akai akai da waɗannan legumes zai samo da mace protein, zai sa protein wanda yake ba na nama ba, a lokaci guda zai samar mata da vitamins da take buƙata wanda zai ba jikinta kariya, da kuma samar mata da kuma mineral salt. Vitamin da mineral salt suna ba wa mace kariya ne, suna ba mutum kariya ne daga cuce-cuce. To tunda tana fuskantar barazana ta saukan cuce-cuce, musamman ta yagewa da jikinta da sauransu, to tana buƙatar cin waɗannan abincin akai-akai domin zama ya ba ta kariya, ya ba jikinta kariya. Sai kuma yana kuma dawo da kuzarinta yadda yake da a lokaci guda, kuma da ɗaukan inda cin abinci irin da yake ɗauke da madara ko nau'in madara haka, dukkanin su waɗannan suna dawo da tissues ɗinta, za ta naman jikinta da ta rasa, da kuma dawo mata da kuzarinta da ƙarfin jikinta kamar yadda yake. Sai na biyu shine akwai kuma na wanda ake ce masa fruit da kuma vegetable, wato 'ya'yan itatuwa da kuma ganye-ganye, irin berry, wato kamar tumatiri, kamar lemon zaki, kamar su tangerine, kamar su strawberries inda suke da shi, kamar raspberry da sauransu, waɗanda yake suna ɗauke da abin da ake cewa antioxidant, that is abin da yake hana da guba a jikin mutum. Wato idan akwai wata guba a jikin mutum zai zama ya lalata ta, kuma akwai suna ɗauke kuma da vitamins sosai. Da kuma cin leafy greens, wato ganye-ganye haka, kamar spinach, kamar su abin da muka faɗa, su lettuce da su lettuce da cabbage da sauransu, kamar ganye irin ganyen rama, ganyen alayyahu, ganyen zogale da sauransu, dinkin da sauransu. Waɗannan ganye-ganyen za a iya samun su a kewaye da mu, wanda yake kuma ba su da tsada, kamar misali ganyen zogale, ganyen rama, ganyen yakuwa da sauransu. Waɗannan abubuwan ana iya samun su, ganyen dinkin in lokacinsa ne ana iya samun su a kuɗi kankane, ba kamar yadda za a sai su kabeji da ganyen lettuce ba. So amfanin su ga lafiyar mai jego shine suna dawo mata da immunity, wato suna dawo mata da kariyar jikinta, za su dawo mata da kariyar jikinta, garkuwar jikinta zai zama ta dawo da ƙarfinta.
Saboda garkuwar ta samu matsala ta waɗannan abubuwan da ya same da ita, to suna dawo mata da garkuwar jikinta ta zama ta ma fi da. Sannan kuma suna taimaka mata wajen narkewa abinci da kuma samar da wasu nau'ikan abinci, wasu nau'ikan sinadarai a jikinta. Sai kuma na uku shine cin abincin da aka yi shi da hatsi, wato hatsi kamar misali shinkafa, kamar alkama, gero, dawa da sauransu. Abincin da aka yi shi da waɗannan abubuwan ina da matuƙar muhimmanci mace rinƙa cin satis, kamar cin su abincin shinkafa kala-kala, ko wainar shinkafa, ko waina, ko kuma biredi, ko biredi ko gurasa da sauransu, da sauran waɗanda aka sarrafa su aka yi irin waɗannan abincin da su. Ina taimakawa wajen samar da kuzari a jikinta. Da lokaci guda kuma ina taimakawa wajen motsin da hanjinta yake yi, wanda wannan motsin da hanji yake yi shine ke taimakawa wajen yin kashi a cikin kwanciyar hankali, ya kuma hana abin da ake cewa constipation, wato dunkula, wato wahala wajen yin kashi. Mutum ya tsuguna zai yi ba haya, sai zama ya sha wahala da sauransu wajen yin sa. To wannan zai zama ya sauƙaƙa wajen yin bahaya da kuma narkewa abin cikin sauri. Na huɗu kuma shine abin da ake ce musu healthy fat, wato fat ne wanda yake taimakawa jiki ba wanda yake cutar da jiki ba. Akwai wani abu, 'ya'yan itatuwa da ake ce musu avocado, wanda yake ɗauke da saturated fat, yana ɗauke da fat wanda yake ba mai cutarwa ba, yana ɗauke kuma da sinadarin potassium. Akwai kuma kayan da suke da nut, wato irin su gyaɗa, irin su duk wani abu da yake nut ne, gyaɗa yake a dunkule haka da sauransu, su ma waɗannan, da kuma waɗanda suke seed, waɗanda suke yin iri. To irin abubuwan suna da matuƙar muhimmanci, a almond da sauran walnut da sauransu, waɗanda yake ‘ya'yan itatuwa ne waɗanda za kamar su misali kamar su cashew da sauransu, waɗanda yake suna da nut ne. To su waɗannan suna da matuƙar muhimmanci wajen samar da fat, wato kitse mai amfani ba mai cutarwa ba a jikin mai jego. Akwai kuma misali, amfaninsu kuma shine misali shine suna taimakawa ƙwaƙwalwa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa da samar da hormones, sinadarin hormones, da kuma gudanarsa a cikin jiki, yadda ba zai zama an samar da shi da ba ko kuma karanci, da kuma kai shi inda ya kamata ya aiki a jiki. Kamar yadda mun tuna a baya can mun ce shi hormones wurin da ake yin sa ba a nan ne kuma yake aiki ba, sai an ɗauke shi an kai shi, kuma yana bin jini ne je. To waɗannan abubuwan suna taimakawa, sannan kuma suna taimakawa wajen fata ya zama tana iya ɗamewa, ta zama kamar roba, ta ɗame ta kuma koma yin take a jiki. Sai na biyar shine cin abin da ake cewa dairy, shine abincin da aka yi shi da madara ko kuma dangin madara da sauransu. To kamar su yogurt da sauran madara haka, ko nono ko cikui da sauransu. To waɗannan suna taimakawa sosan gaske wajen samar da vitamin D, sinadarin vitamin D da kuma calcium, wanda su suke taimakawa wajen ƙara ƙarfin ƙashi. Calcium yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin ƙashi, sannan suna taimakawa kuma muscles, wato damatsa, ya zama sun yi aikin da ya kamata su yi, wato sun yana hana irin gajiya da kasala da sauransu. Yana kuma taimakawa wajen shayar da mama ga yaro, ga jariri. Sai hydration, ya zama mai ciki ta zama hydrated, ya zama wato tana shan ruwa akai akai, ya zama akalla za ta sha ruwa lita 3 a kowace rana. Ya zama tana shan ruwa sosai, tana shan ruwa sosai, domin wannan shan ruwan shi zai taimaka wajen samar da ruwan mama ga jaririnta. To ko da lokaci zama mai ciki tana shan ruwa akai akai, wanda wannan shine zai taimaka mata wajen shayar da yaronta, kuma zai taimaka wa lafiyarta da sauran abubuwan da ya kamata ya zama ta yi. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da tana cin zai kawar mata da damuwa da take ɗauke da ita, kamar akwai da ake cewa fatty acid, omega 3 fatty acid, wato irin waɗannan abincin da kamar su sardine da kifi haka mai ɗauke da wannan, mai ɗauke da maiƙo. Waɗannan suna taimakawa wajen samar mata da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma kauda damuwa daga ke tare da ita. Akwai kuma riboflavin, wato vitamin B2, shi ma cin wannan abincin shine kamar cin hanta ta kaji, abin da cin hantar kaji da naman saniya da kwai, abincin da ya shafi kwai da avocado, waɗannan suna taimakawa Domin samar da walwala da kuma rage mata damuwa ta bayan haihuwa. Da kuma cin carbohydrates, wato abin da yake da kala mai launuka, kamar su dangin gyaɗa da seed haka na irin su lemo da sauransu, da kuma ganye-ganye. Waɗannan suna taimakawa wajen samar da dawo da mace walwalarta da kuma ƙarfi da azama da take jikinta. Kuma a lokaci guda mai ciki ta guji cin abincin da yake da shiga, abinci mai siga ta guje shi sosan gaske, domin abinci mai shiga yana taimakawa wajen ina tattare da samar da damuwa. A lokaci guda kuma yana da kyau mai ciki ta zama tana tambayar a likitanta ko kuma wani da yake da ilimi sosai a kan harkar abinci, a wurin harkar haɗa abinci, domin ta san abincin da ya kamata ta yi, musamman abin da yake iya samuwa a inda take. Wasu abubuwan da na faɗa babu su a inda ni nake zaune a nan, wasu kuma akwai su a wajejen su. To mutum ya iya taimaka ya in ta samu ƙwararre a harkar abinci, harkar lafiyar mai ciki, to zai iya bata bayanin abincin da ya kamata wanda ya dace da yanayin da take, kuma za ta sami a cikin kuɗi ƙanƙani.